Su addinin su ne cin mutuncin bayan Allah da zagi. Dan wani ma da ya zo zai misalin wani ahadi ake gaya min, wasu yake cewa wai a Shehu Abubakar Shibli ba mahaukaci ne.
Allah shi gafarta malam, ka saurari jawaban nan za su maka amfani. Na san ba za ka yi musu da ni ba akan cewa da akwai Abubakar Ashubuli a cikin isnadi na ɗariƙar Qadiriyya. Isnadin ɗariƙar Qadiriyya ba isnadi ne da yake ɓoyayye ba. Akwai shi a gurare da yawa a cikin littattafan malam naku. Akwai littattafai da yawa da suka ɗauko isnadi daga kan malam naku zuwa ga malam Shehu Abdulkadir, daga Shehu Abdulkadir zuwa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wannan ɗaya ne daga cikin littattafai na almajiran shi malam naku, malam mai rawani. Baƙadire ne naku, yana nan unguwar Aisa. Sunan littafin Sanadil Abrar, wanda ya rubuta domin tarjama shi malam Kabara. In ka buɗe shafinsa na 31 ya kawo isnadin a nan. Za ka gani daga Abubakar Ashubili ya karɓa daga Junaidu, shi kuma daga Assari, shi kuma daga Ma'ruful Karhi, shi kuma daga Dawud Ta'i, shi kuma daga Muhammadul Ajami, shi kuma daga Al-Hasan al-Basri, shi kuma daga Sayyidina Ali bin Abi Talib. To wane ne Abubakar Ashubili? Kafin na maka magana akan haukan Abubakar Ashubili, zan tabbatar maka da abubuwa guda biyu. Na farko, Abubakar Ashubili tabbas mahaukaci ne, yana da matsalar hauka. Sannan bugu da ƙari yana da mummunar aƙida irin ta Hallaj Hussein ibn Mansur. Irin aƙidar da aka kashe Hallaj da ita, irin ta ce kuma mummunar aƙidar da shi Ashubili yake ɗauke da ita. Kaga matsala guda biyu kenan. Amma tare da mummunar aƙidarsa, tare da haukansa, kuka yadda ku imani da isnadin da ya kawo muku na ɗariƙar Ƙadiriyya a matsayin abin da za ku kusanci Allah da shi, a lokacin da kake ƙoƙarin kuma ruguza sunna da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan ga maka misali ɗaya, biyu, uku. Na farko, ka je ka karanta littafin Nafahatul Uns na Aljami, shafinsa na 525. Za ka ji yana ba da labari cewa Shubuli ya ce, ana aqulu ma qala al-Hallaj. Ni ɗin nan Ashubuli ina faɗa da irin abin da Hallaj yake faɗa da shi. Wasu littattafan yana cewa da ni da Hallaj abu ne guda ɗaya. Hankalinsa yasa aka kashe shi, ni kuma haukana ya kuɓutar da ni. To shine a nan yake cewa ana aqulu ma qala al-Hallaj. Ni Ashubuli ina faɗar irin abin nan da kuka san Shubuli na faɗa, Hallaj yana faɗa da shi na mummunar aƙida ta cewa kowa Allah ne. Yace walakin khallasanil junun. Sai dai ni Ashubuli hauka shine abin da ya kuɓutar da ni, ni ba a kama ni an kashe ni ba. Abu na farko kenan. Guri na biyu, idan ka ɗauki littafin At-Tabaqatul Kubra ta Ash-Sha'rani, tun a muqaddimarsa juz'i na 1 shafi na 21, zaka ga ya hakaito da labari akan cewa malaman zamanin Abubakar Ash-Shubuli sai da suka yi haɗu akan cewa kafiri ne, sun jefe shi da kafirci sau tarin yawa. Yace wa shahidu ala Shubuli bil kufri mirara. Sau tari da yawa malaman zamaninsa sun jefi shi Ashubuli da cewa kafiri ne, saboda irin waccan aƙidar ta Hallaj da aka samu yana da ita. Yace hatta inna man kana yuhibbuhu shahidu alaihi bil junun. Kai har sai da ta kasance ba wai maƙiyansa ba, masoyansa da aka yadda suna son sa, sai da suka jefe shi da cewa tabbaci haƙiƙa Malam Abubakar Ashubuli mahaukaci ne. Wannan magana ya Malam Ibrahim Inyas ma ya ishara da ita a cikin Kashiful Ilbas shafi na 101 akan cewa Abubakar Ashubuli mahaukaci ne. So kaga wannan abu ne da yake sananne. Idan ka koma hata kamar littafin Jami'u Karamatul Auliya na Yusuf ibn Ismail Annabahani, juz'in sa na 2 shafi na 67 zuwa shafin sa na 69, ya ba da wannan labarin akan cewa Abubakar Ashubuli a hauka yana kama shi na tsawon lokaci, baya farfadowa sai idan lokacin sallah ne. Idan lokacin sallah ya zo sai hankalinsa ya dawo, idan aka idar da sallah kuma sai hankalinsa ya sake tafiya ya ƙara haukacewa. Yana cikin Jami'u Karamatul Auliya juz'i na 2 shafi na 67 zuwa 69. To a shafi na 69 ƙarshen tarjama shi Ashubuli a nan ya kawo ita wannan magana, duk wanda ya koma zai gani. Sai dai shi yayi amfani da kalmar alwalahu, cewa walahu ne, wanda alwalahu shine zihabul aqal, tafiyar hankali. Duk da wasu suna cewa jazba ce mai tsananin ƙarfi. To jazba, amma dai can a sama shi yake kiranta da kansa, yake cewa hauka ne ya tseratar da shi, shi kuma wancan wa yake da suna Hallaj, shi kuma hankali ya tafiyar da shi, kamar yadda mutanen masoyansa suke mai shaida da cewa mahaukaci ne. So magana ce tabbatacciya yanzu ga ta guda biyu. Yana da matsalar ƙwaƙwalwa, Shine abu na farko. Sannan ga kuma abin da ya shafi mummunar aƙida. Wannan matsala ta biyu kenan. Matsala ta uku da isnadin ɗariƙar Qadiriyya. Ma'aruful Karhi da ya karɓi ɗariƙa daga hannun Dawud Ta'i, wannan isnadin munqati, babu, akwai inqita'i tsakanin su su biyun, kamar yadda Shamsuddin Az-Zahabi a cikin Siyaru A'lamin Nubala ƙarƙashin tarjama ta 1424, wanda ita ce tarjamar Ma'ruful Karhi, yayi ishara da wannan, yake cewa As-Sulami ya ambata cewa shi Ma'ruful Karhi ya abokatanci Dawud at-Ta'i, sai ya ce amma wannan magana bata inganta ba. Yace wa zakara As-Sulami annahu sahiba Dawud at-Ta'i. As-Sulami ya ambata cewa Ma'ruful Karhi ya abokatanci shi a Dawud at-Ta'i, sai ya ce walam yasiha, amma wannan magana kwata-kwata bata inganta ba. Kaga yanzu matsala guda biyu, matsala guda uku: ga haukan Ashubuli, ga mummunar aqidarsa ta wahada ta ganin cewa mutum yakan iya zama Allah. Na uku, ga inqita'i tsakanin Ma'ruful Karhi da shi da Dawud at-Ta'i. Matsala uku a isnadin. Amma kun yadda ku rungume shi a matsayin abin da za ku yi imani da shi ku je wa Allah da shi, a lokacin da kuma kuke farmakar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda a nan gurin ka duba abin mamaki, kana yin bijira zuwa ga cewa Abubakar Ashubuli ba mahaukaci ba ne ba, dan ka kare ɗariƙar Qadiriyya, dan ka tseratar da isnadinta, a lokacin kuma da kake farwa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina da'awar soyayyar manzo Allah sallama din da kuke? Ashe dama duk ƙarya ce. Ashe yanzu labarin da kuke bawa duniya shine abin da ya shafi ɗariƙar ka ya fiye maka muhimmanci sama da kare abin da ya shafi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka yadda a jingina wa Ma'ruful, a jingina wa Abubakar Ashubuli hauka kamar yadda malamai suka kawo ba, amma zaka iya zagin Abu Huraira, zaka iya zagin duk wanda kaga dama a cikin sahabbai. Anya malam Bazallahi haka za a rayu? Sannan abu mafi ban mamaki shine wannan abin da kake yi na farwa sunna da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cin amana ne ga turath na gidanku, abin da aka gadar a gidanku na kiyaye sunnar manzo Allah sallama da faɗar muhimmancinta da rungume ta. Abin da kake kansa ya saba masa. Zan maka ishara da maganganu guda biyu na mahaifinku wanda yake yi dangane da ingantattun hadisai ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ka auna su da abin da kake yi. Abu na farko, yayanka ne ya kawo a littafinsa Muqaddimatul Azifa, juz'insa na 2, shafi na 8, yake cewa malam naku ya ce wa khallu maqalata ma ja fulan bi hadha wa ma huwa min ara'i. Yace kaga irin maganganun nan da zaka ji wasu suna yi cewa ai shehu wani bai zo da wannan ba, ni ba zan yi ba. Wannan ra'ayin ba ra'ayin shehu wani ba ne, ba ra'ayin malam wani ba ne. Malam Nasir ya ce kaga duk irin wannan maganganun, kallo, ku bar shi, ku fita daga cikin sha'aninsa, ku daina irin wannan zantuka. Kamar an tambayi malam kamar to yayi kamata mu, sai ya ce ma sahha anhu akadna bihi. Duk abin da ya inganta daga manzon Allah akhadna bihi, za mu kamu da shi, za mu riko da shi, bihi na'tasi, da shi za mu koyi, wa bi anba'ihi, da kuma hadisansa ingantattu da aka kawo mana. Wannan maganar mahaifinka ce, amma kai ka ji taka da kake yi. Anya baka bauɗe daga tafarkin mahaifinka ba? Anya baka ci amanar sunansa da kake biyarin, kake jan wasu daga cikin almajirai da ɗalibai da sunan kai ɗan malam wane ne ba? Matsayar hadisi wannan shine matsayinsa a gurinsa. Ka duba mawkifinka kai kuma akan hadisi. Ka ci amanar mahaifin naku ai. Wannan ka koma Muqaddimatul Azifa zaka gani yayanka ne kawo. Guri na biyu, ka koma cikin littafin Jawahirul Qala'id, gashi nan, fi mali jaddina min al aqaid, shafi na 99, wanda yake tare da littafin Alfiyatu Sira. Malam Nasiru Kabara ga abin da yake cewa wa inna ma yahummuna alqur'anu was-sunanu sihah wal hisab. Shafi na 99 ya ce haƙiƙa abin da mu ya dame mu, abin da shine muke sanya shi a gaban idaniyarmu, a faranti muke ɗaukan aƙida da kuma addinin mu a ciki, ya ce alqur'ani. Abu na farko shine alqur'ani.
Kamar an ce malam Alqur'ani shi kadai, sai ya ce wasunanu sihahu, da sunna wacce take sahihiya ita kadai, wal hisanu, ya ce kai hadisi hatta hasan mu muna ɗaukan sa muna sanya shi a cikin abin da idame mu gurin buƙatar addini. Wannan mahaifinka ne fa yake wannan magana. Wa inna ma yahummuna alqur'anu was sunanu sihahu wal hisanu. Amma ka duba abin da kuka koma yanzu, ku soki waccan ku lalata waccan. Magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, ka yi wa kanka nasiha, ka ji tsoron Allah. Sannan idan kana da waɗanda suke iya gaya maka gaskiya, ka yi musu wannan tambayar da zan gaya maka. Iyaka Alfiyatul Iraqi bisa yadda ka faɗa ka shekara 10 kana karanta da ita. Sunan Abi Dawud da kake yi a makarantarka, shekara ka nawa kana karantar da shi? Ka duba yadda kake alfahari da laƙabin da ike kanka na cewa kai ɗin nan shaikhul hadith ne. Kai hatta rawani ko gammo ko tayar hadisi kace ita ce a wuyanka ko a kanka a daure. Wannan shine matsayin sa yadda kai da'awa. Amma sai ka ce da su wannan abin jita-jita ne. Sai ka ce da su wannan abin in ma ka watsar da shi ba kai aiki da shi ba, kana nan a musulmi, ba abin da ya shafi musuluncinka. Dan Allah ya sunan ka kai da ka shekara sama da 10 kana karantar da abin da ka ce da shi jita-jita ne? Ya matsayin maganar ka za a auna ta a wannan ma'auni masu hankali za su auna maganar ka idan an zo ana awon mutane da maganganunsu a babin hankali da babin nutsuwa da babin sanin ya kamata? A wannan skeli kake tunanin za a ɗora maganar ka? Ka ce abu jita-jita ne, ka ce masa aikin banza ne, ka ce masa kaza, ka ce masa kaza a ma'anar abubuwan da kake faɗa akan cewa jita-jita ne kaza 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 kaza, ka faɗi duk maganganun da ka faɗa a kai. Amma kuma kai kana da rawaninsa a kanka, kana kuma karantar da shi. To yanzu inda kake karantar da su hadisi, duk sanda ka buɗe sai su ce malam zai fara karantar da mu jita-jita, za mu tafi makarantar jita-jita. Kuma ka je ka yi bahasi, ka yi karatu, ka zo kuma ka za karantar da jita-jita. Wani sura, wace sura kake son duniya ta kalle ka akan ta? Ka tambayi wanda ka san zai iya gaya maka gaskiya. Ka ce da Allah a wanda wani irin gani kenan yanzu ɗalibanka za su koma yi maka a matsayinka na shaihin jita-jita. So wannan kusan shine a taƙaice dangane da abin da ya shafi ɗariƙar ka ta Ƙadiriya. Wannan a dunƙule na yi. Idan ka sake motsawa sai a sake wa da'irar faɗi. Amma abin da ya shafi haukan Abubakar Ashubuli tabbatacce ne gashi. Abin da ya shafi mummunar aƙidarsa ita ma ga ta mun yi ishara yanzu abu ya zama na biyu. Sannan ga abu na uku shine inqita'i da yake tsakanin Ma'ruful Karhi da shi da malaminsa da kuka yi da'awa wanda shine Dawud at-Ta'i. Ita ma wannan gabar idan kuna buƙatar ta za a ƙara mata faɗi. Amma ka koma cikin Siyaru Alamin Nubala za ka ga ita wannan maganar da na faɗa. Saboda haka ƴan uwa masu albarka, ina yin kira gare mu baki ɗaya, a sawawun a Ƙadiriya kake ko ba Ƙadiriya kake ba, mu sani cewa babu bayani, babu abin da yake na cin mutunci ko ɓatanci ko yin wani abu mai kama da wannan ga shi wannan malami ko wani abu da ya kama da shi. Illa iyaka abin da muke son mu nuna shine wallahi wallahi abin da yake kansa ɓata ne. Abin da yake kansa zuwa gare shi, shi kansa ya san ba akan shirya yake ba. Domin ababen da ake lazumta masa su, ka duba in ya zo ba da amsa sai ya fita daga cikin maudu'i ya tsalle ya waɗa wancan. Ai ana hawa mimbari, wannan ai baya cikin maudu. Ba ka da talazum lokacin da kake magana, baka san me kake faɗa ba ma. In kana magana sai ka tsalle kuma sai ka koma can. Wannan hayaniya sunanta ba karatu sunansa ba. Wannan ba karatu sunansa ba. Saboda haka nasiha muke yi, nasiha muke gare mu baki ɗaya. Dan Allah kada mu ɗauki abin nan a matsayin wani abu na rigima ko abu na gaba. Amma dai lalle mu sani cewa kiyaye addinin mu haƙƙi ne a wuyan mu. Kiyaye addinin mu, tsare mutuncin addinin mu, da rashin bayar da ƙofa ga maƙiya addinin mu su shigo su rusa mana shi, wannan tilas ne, haƙƙi ne da yake kan ɗaiɗaikun mu kowa da kowa. Allah na bin sa wannan bashin. Kada ka ji cewa kai kana tare da Malam Bazallahi bara ka goyi bayan abin da yake kansa ko da ɓarna ne. Ka ci amanar addini. Addini kuma Allah ne iba manzon Allah ya zo mana da shi. Ka fi duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka fi duba haƙƙin Allah sama da haƙƙin malamin ka da yake kusa da kai. Wannan shine gatan da za mu yi kanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta.
Ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.